Bismillahir Rahmanir Rahim. Juyin kwaɗo, kashi na 22. Ba Uwais bane shugabanmu. Ɗaya daga cikin baƙin matasan da suka zo daga wani zamani ne, wanda suka haɗa tafiya da Uwais, sunansa Arman. Cike da takaici Malik Safraz ya rintse idanunsa yana shafa kansa. Shin menene abin da ya rage na yi domin ƙwatar takobin nan ne? Me zan yi? Me ya kamata na yi? Ya tambaya da ƙarfi yana kuma riƙe kansa. Ga wata shawara, shugabanmu. Mecece shawara? Malik Changas. Malik Changas shine mutum na farko da ya fara takun saƙa da matasan, kuma shine wanda yake son ganin bayansu tun kafin kai. Dan hatta da Sultana Nusrat, matar Sarki Abdul Adal, ta haɗa hannu da shi, domin a cikin matasan akwai 'yar Malik Changas, matar Malik Wasimuddin na Mamlakatul Majdal, don ganin bayanta. Shugabanmu, ka yi tunani, idan har zai iya kashe 'yarsa, waye wani Uwais? Cikin ruwan sanyi zai iya kawo maka ƙarshensa, sannan ya mallaka maka takobinka. Yayin da suka gama bashi shawara, Malik Safraz ya bushe da dariya, sannan ya juya ya fita daga gadin ɗin. Yana fita ya zarce fada, ya yi magana da wazirinsa kan a shirya musu tafiya zuwa Jiyad a daren yau. Arman tsaye yake a cikin wani ɗaki mai duhu, babu sautin komai sai shiru. Juye-juye kawai yake yana neman hanyar fita daga cikin duhun. Kamar daga sama ya ji an kira sunansa cikin muryar Immi. Arman! Ya juya saitin da ya ji kiran kafin muryar Abi ta biyo baya. Arman! Ya juya ta inda ya ji muryar Abi, sannan ya amsa, "Na'am." Amma bai ga kowa ba, babu komai sai duhu. Aki Arman! Wannan karan muryar Gul ya ji, don haka ya kuma waiga yana neman su. Gulzar! Aki! Arman! Arman! Muryoyin suka yi wa kunnensa yawa, ta yadda ƙararsu ke barazanar fasa masa dodon kunne. Kunnen nasa ya dafe sannan ya durƙushe a ƙasa. Firgigita ya tashi zaune yana haki, idanuwansa a buɗe, sai dai bai iya ganin komai sai duhu. Hannu ya sa ya lalubo gilasis ɗinsa da ke gefen inda yake kwance, ya saka a idonsa yana dafe wuyan t-shirt ɗin da ke jikinsa. Idanunsa a limshe yana ajiyar zuciya saboda ya gane cewa mafarki ya. "Ina kewar ku, Immi," ya furta a fili kafin ya buɗe idonsa da sauri saboda ya ji sautin magana a kunnuwansa. Idan zai iya tunawa, har a lokacin da ya kwanta bacci a daren jiya ma kunnuwan nasa ba sa aiki. Kenan yanzu ya warke? Alhamdulillah, ya faɗi yana limshe ido kafin ya sake buɗe idon nasa yana kallon tagar ɗakin. Ganin har rana tana shirin fitowa ya sa ya sauka daga kan gadon, daban da tsamin jiki babu abin da yake saka shi. Ya fita waje yana ɗingisa ƙafarsa. Don ciwon ƙafa ba Ibana kaɗai ke yin sa ba, nata ne dai ya fito fili. Tsayawa ya a gurin da za a iya kira da rumfa yana kallon su Ivana da ke cin abincin safe. Arman, cewar Adam da ya fara lura da shi. Na'am, jan ya amsa ya sa suka gane cewa ya warke. Da haka Adam ya miƙe da sauri ya rungume shi yana dariya. Masha Allah, cewar Adam yana sakinsa. Lokacin ita kuma Ivana ta zo ta rungume shi tana hawaye. To kukan na me, ba na warke ba? Ya tambaye ta yana share ƙwallo da ta zubo mata. Na ji tsoron kar ka zama kurma ne. To ai ban zama ba, ya faɗi yayin da take sakinsa. Sannu da jiki, Arman, faɗin Id. Arman na murmushi ya amsa, haka ma Sana ta masa sannu. Ganin babu Uwais tare da su ya sa ya tambayi ina yake. Yana can tare da Ntila saboda ba ta da lafiya. Arman ya girgiza kansa cikin tausayawa. Adam, samu mun ruwa in yi alaula, ya faɗi yana zama akan wani ɗan dakali da ke kusa da rumfa. Wes. Kamar jiya, yau ma yana zaune kusa da gadon karan da Natila take kwance a kai, yayin da yake riƙe da hannunta yana kallonta, ita kuma tana baccin wahala. Motsin shigowa Arman tare da su Adam ɗakin ne sa ya juya ya kalle su. Wes, Arman ya faɗi yana zauna kusa da shi tare da dafa kafaɗarsa. Ta farka ne? Ya girgiza kansa a hankali. Ka mata addu'a, za ta warke insha Allah. Faɗin Arman. Wes ya jinjina masa kai yana ci gaba da kallonta. Kunnen naka ya warke? Wes ya tambaya. Arman ya dariya. Gashi ina jin kare kuwa? Ya faɗi yana wata dariya. Shi ma Uwais ɗin murmushi ya. Ivana ta ce baka ci abinci ba. Ka daure ka ci. Mu ma za mu zauna tare da Natila a nan. Ya kalle shi, sannan ya kalli Ivana da ke tsaye a bayansu. Ni fa bana jin yunwa.
Za ka ji an jima kaɗan, kafin ka ji ya kamata ka ci abinci. Ya kuma yin murmushi, da kyar suka lallaɓa shi ya bar ɗakin, su kuma suka zauna suna gadin Natila da ke bacci. Malik Changas. Yayin da yake zaune a fada ana gudanar da sha'anin mulki, masu tsaron fada su biyu suka faɗo ciki babu ko neman izini. A gaban karagarsa suka zube suna kwasa gaisuwa kafin suka faɗi dalilin zuwansu. Wasu daga cikin dakarun da aka tura domin karɓo wannan mukullin ne suka dawo, shugabana, cewar ɗaya daga cikinsu. Ba shiri Malik Changas ya miƙe tsaye. Ina shugaban dakarun? Labari mara daɗi. An sare kan shugaban dakarun da aka tura. Sannan wasu daga cikinsu sun mutu. Sauran dakarun da suka dawo ne suka sanar da mu haka. Malik Changas ya kankance idanunsa yana jin zuciyarsa na tafarfasa. Ba tare da ya ce komai ba, ya wuce sai ya nufi ƙofar fita daga fada. Hakan ya sa masu tsaron lafiyarsa suka bi bayansa da sauri, yayin da shi kuma ya nufi farfajiyar fadar, yana ba da umarnin a shirya masa keken doki, zai kai ziyara zuwa ga Boka Jalis. Ko kafin ya isa gidan bokan, gaba ɗaya ya gama zaƙuwa, ji yake kamar ya yi fiffike ya isa gidan. Lokacin da ya isa ya iske Boka Jalis zaune yana saukolansa, wuri ya samu ya zauna yana duban Boka Jalis. Yau dakarun da na tura domin ƙwato min wannan mukullin suka dawo, ɗauke da wani mummunan labari. Ko zan iya sanin ya aka yi hakan ta faru? Boka Jalis ya gyaɗa masa kai, sannan ya janyo wani allo, ya yi ‘yan sindabarinsa kafin ya juya Malik Changas fuska allon. Yayin da shi kuma ya nutse yana kallon yadda faɗa tsakanin dakarunsa da matasan nan ya wakana, kamar a gabansa ake komai. Wannan shine abin da ya faru? Cewar Boka Jalis yana janye allon. A yanzu haka sun sauya hanya, daga Jiyar zuwa Majdal. Girar Malik Changas na tattarewa wuri ɗaya ya furta, Majdal? Boka Jalis ya jinjina masa kai. Kwarai kuwa, Majdal. Bayan sun gane cewa ka san da wanzuwarsu, sai suka sauya shawara. Daga tankararka zuwa ga neman taimakon Malik Wasimuddin akan ya karɓa musu ƙofar da ke tare da kai. A karo na farko Malik Changas ya yi murmushi. Bari mu gani idan Malik Wasimuddin zai iya ƙwatar ƙofa daga gare ni. Ka haɗa min zama da Sultana, domin akwai abin da nake son mu tattauna. Boka Jalis ya jinjina masa kai. Ka ɗauka an gama, shugabana. Wai sai durƙusa a gaban gadon da Natila take kwance, sannan ya saka hannayensa biyu ya riƙo nata guda ɗaya, yayin da ita ma take duban sa hawaye yana zuba daga idanta. Yanzu za mu tafi, amma na miki alƙawarin dawowa in ɗauke ki da zarar kin warke. Na yi alƙawari. Bata iya cewa komai ba, sai kallonsa kawai da take, domin ba ta iya yin magana ko kaɗan. Ba kya so in tafi in barki a nan? Ya tambaya cikin lallashi. Natila ta girgiza kanta alamar ba ta so. Dole mu barki a nan, matsawar muna son ki samu lafiya. Amma ko ba mu dawo mu duka ba, na baki tabbacin ni zan dawo. Zan dawo in ɗauke ki. Ta ƙiƙifta idanta, sannan ta ci gaba da kallonsa. To ki min alama da zan gane cewar kin amince mana. Ya faɗi yana murmushi. A hankali ta buɗe bakinta, sannan fiƙa da ke sama haƙwaranta suka sauka a hankali. Wai zai kuma murmusawa domin ya gane cewar wannan ɗin ita ce amsarta. Ki warke da wuri, sai na dawo. Ya ƙara shi yana sakin hannunta sannan ya miƙe. Ivana ta durƙusa a inda ya tashi tana kallon Natila ita ma. Allah ya baki lafiya, Natila. Ta limshe idanta a matsayin amsa. Haka Sana, Id, Arman da Adam duk suka mata sallama, sannan suka fita daga ɗakin maganin, cike da rashin jin daɗin barinta a ƙauyen. Ba su wani jima tare da ita ba, amma sun fara sabawa da ita. A harabar ɗan ƙaramin ƙauyen suka iske dawakai uku da sarkin ƙauyen ya ba su kyauta, tare da guzuri mai tarin yawa. Haka suka tsaya a gaban sarkin suna masa godiya. Bishaktum, mun gode, ita ce kalmar da mai maganin ya faɗa masa a matsayin kalmar godiya a yarensu. Haka suka gode masa kuwa, sannan suka ja dawakansu suka nufi hanyar da ke a gaba. Ivana da Sana su ne suka hau dawakan, yayin da Adam ya kafe kan shi ne zai hau ɗayan. Duye da Arman ya so hana shi ya ƙi, dan cewa ya shi ma ba shi da lafiya. Dole ta sa Arman ya ƙyale shi ya hau dokin. Sultana Nusrat. Hannayenta biyu ta ɗaga ta buɗe ƙofar ɗakin Ihan, sannan ta tsaya tana duban ɗakin nasa. Kafin ta kutsa kai cikin ɗakin, bayan ta hango shi zaune akan kujera yana rubuta wani abu a cikin takarda. Kallo ɗaya Ihan ya mata ya mai da hankalinsa kan rubutun da Wasim ya saka shi. Ihan, Sultana ta kira tana duban ɗan nata da mamaki, domin yanzu kusan kwanaki 9 kenan Rabon da ta saka shi a idonta. Baya zuwa sashenta domin ganinta, ko a wurin cin abinci baya bari su haɗu. Da farko da yake hankalinta na kan wasu sabgogin ya sa bata lura ba, amma bayan ta nutsu sai ta fara tunanin ko dai ba shi da lafiya ne. Amma yanzu da ta zo ta gan shi zaune yana rubutu a cikin ƙoshin lafiya, sai tunaninta da abin da take tunani suka sha bamban. Duk da Ihan ya ji kiran da ta yi masa, amma bai sa ya ɗaga kai ya kalle ta ba, domin yanzu ko kaɗan baya son kallonta. Wai dama lafiyar ka ƙalau, amma ka kasa zuwa don mu ga juna? Sultana Nusrat ta faɗa tana zauna kusa da shi. Cak ya tsaya da gurza alƙalamin hannunsa da yake akan wata takarda da aka yi ta da fata akuya. A hankali ya ɗaga kansa ya dube ta, kamar ya ce dama kina da tunanin zuwa ki iske gawata ne? Amma da ya tana cewa Wasim ya gargaɗe shi kan kada ya bari Sultana ta san da cewa ya gano gaskiyarta, sai ya fasa faɗan haka. Ya dube ta ba yabo ba fallasa, ya ce lafiya ita ke ɓuya. Na san cewa kina cikin ƙoshin lafiya shi yasa. Kuma ni ma da a ce wani abin ya same ni, ba za ki kasa sani ba. Sultana ta rage girman idanun da tana kallonsa, duk da ya yi ƙoƙarin danne abin da yake ji a kanta, amma bai sa ta kasa zargin wani abin ba. Ta kai hannu za ta taɓa kafaɗarsa, sai ya kamar zai janye jikinsa, amma sai ya daure ya bari ta taɓa shi. Ihan, kamar wani abu na damun ka ko? Ya daure ya matse dogon alƙalamin da ke cikin hannunsa, sannan ya ƙaƙalo wani murmushi da ya fi kuka ciwo. Babu abin da yake damuna mama. Kawai kwana biyu bana son yawan shiga cikin mutane ne. Amma kamar Zainaba, bai wata, ta faɗa min tana yawan ganin ka a library tare da Wasim. Ta tambaya tana tsare shi da ido. Ya hana ya miƙe tsaye, hannunsa riƙe da takardar da yake rubutu a kai. Ba dan Wasim nake zuwa ba, ni ma uzurina ne yake kai ni can ɗin. Ya faɗa kamar a rikice. Sultana ta yi murmushi tana miƙiya. Dama ni na san ɗana ba zai taɓa cin amanata ba. Ni ma ban taɓa tunanin uwar da ta haife ni za ta cutar da wasu ta hanyar tsafi ba. Ya faɗi a zuciyarsa. A zahiri kuma sai ya juyo yana murmushi. San bai kamata ke tunanin hakan ba ma mama. Ya ƙara shi yana sumbata hannunta. Sultana ta kuma yin murmushi kafin ta saka masa albarka ta fita daga sashen. Kai tsaye ɗakinta ta wuce, inda ta san Nazmin na jiranta. Ilai kuwa tana shiga ɗakin ta ganta tsaye a gaban madubin da ta saba fito da ita daga ciki. Malik Changas ya ce yana son ganin ki yau. Sultana ta yi murmushi, da alama mun kusa kaiwa ga ci. Nazmin ta jinjina mata kai. Kwarai kuwa. Zuwa an jima sai mu tafi. Daga haka Ihan da ya laɓe a jikin tagar ɗakin ya matsa baya, domin tana fitowa daga sashen ya biyo bayanta. A hankali ya shiga takuwar ya fita daga sashen nata baki ɗaya kafin ya nufi library inda ya san cewa Wasim na can. Domin a duniya Wasim ba shi da abokan da suka wuce littafai. Hakan ta sa zamansa a library ya fi yawa. Kai tsaye dakarun da ke gadin ƙofar shiga suka wangale ta. Yohana ya shiga, yanda ya iske Wasim zaune akan wata dadduma. Ya yi zaman cin tuwo yana karanta Alƙur'ani mai girma. Da haka ba tare da ya ce komai ba, ya cire takalmin ƙafarsa, ya zauna a gefensa yana jiran ya kammala. Sai da ya kai aya sannan ya ajiye Alƙur'anin. Kana ya tawassuli da karatunsa da ya yi, ya yi addu'o'i a kan ƙasarsa, jama'arsa, iyalansa, hadamansa, fadawansa da kuma bayinsa, kafin ya dubi Ihan da alamu suka nuna cewa akwai magana a bakinsa. Aki, na kammala rubutun da ka bani, ya faɗi yana miƙa ɗan uwan nasa takardar da ya shigo da ita. Wasim ya karɓi takardar sannan ya nutsi yana nazartar rubutun cikinta kafin ya ƙarasa nazarin ya hana ya katse masa tunani. Aki, Wasim ya kalle shi ba tare da ya amsa ba. A halin yanzu haka, mama na shirin yin zama da Malik Changas. Ban san akan me za su tattauna ba, amma ina da tabbacin akan Ukti Sana ne. Wasim ya kuma yin murmushi. Ka bar da ta yi duk abin da za ta yi yanzu. Lokacinta ne. Ina son ta ci lokacinta yadda ya kamata, kafin kuma ni ma na karɓi filin wasan, domin ɗana na lokacin. Kamar kullum, haka yi wa Ihan magana da harshen damo, kuma bai ba shi damar tambayar sa fayyace masa batun nasa ba, ya tashi ya fita tare da masu tsaronsa. Malik Changas zaune yake a cikin ɗakin Boka Jalis yayin da suke tattaunawa da Sultana game da yadda tsarinsu zai tafi na ganin bayan Sana tare da matasan da ke ɗauke da makullin ƙofarsa. Amma sai nake ganin kamar barin Sana ta koma Majdal kafin a kashe ta, kasada ce. Wasim hatsabibin mutum ne. Matsawar san cewa tana da ciki, to ba zai taɓa bari wani abu ya same ta ko cikin jikinta ba.
Cewar Sultana yayin suka ra'ayin Malik Changas. Wai da ma baki yarda da ni ba ne? Har kika zo domin haɗa hannu da ni? Cewar Malik Changas. Sultana ta girgiza kai. Ba batu ne na rashin yadda ba. Batu ake na yadda tsarin cimma burinmu zai tafi. Tunda ka kawo naka ra'ayin, na ga kamar nima ina da damar da zan faɗi nawa shawara. To in dai har haka ne, ki aje shawara ki tare da ke. Wataƙila wata rana za ta amfane ki. Dan tunda na riga na tsara wannan tsarin, to shi za a bi. Kuma ina da tabbacin 100% za mu samu nasara. Sultana ta yi shiru kawai, don babu abin da za ta ce kuma. Lokacin kuma Boka Jalis da ke waje ya faɗo cikin ɗakin da gudu. Hakan ya sa Malik Changas ya masa kallon mamaki. Lafiya Jalis? Malik Safras, na ƙasar Afsa, shi ne ya zo domin ganin ka. Ba Malik Changas da aka yi wa batun ba, hata Sultana miƙewa ta tana kallon Boka Jalis, kafin suka dubi juna ita da Malik Changas. Shiru suka yi suna duban Malik Safras da ke cikin siffar bil'adama, yayin da yake zaune a cikin ɗakin na Boka Jalis. Malik Safras ya gyaran murya tare da gyara zamansa, alamun dai zai fara jawabi. Na san a cikinku babu wanda ya sani, saboda ba mu taɓa haɗuwa ba, amma kuma yana da farko. To ku ɗauki wannan lokacin a matsayin haɗuwarmu ta farko. Wataƙila ya zama ƙofar buɗe kyakkyawar alaƙa a tsakaninmu da ku. Wataƙila kuma kamar yadda muka haɗu a nan, haka za mu rabu. Duk dai wannan ba shine mai muhimmanci ba. Abin da ya fi muhimmanci a nan shine ƙuduri da kuma buri iri ɗaya da muke da shi. Sultana da Malik Changas suka dubi juna kafin suka kuma duban Malik Safras. Ƙwarai, na san za ku yi mamakin haka. Amma ina son sanar da ku cewar ƙuduri ɗaya ne ya tara mu a nan. Kamar yadda kuke son ganin bayan Sana, Arman, Ivana da kuma Adam. Haka ni ma nake son ganin bayan Natila da Uwais. Kamar yadda kowa ya sani, ni ba ni na gaji mulkin Afsa ba, amma aka waye gari aka ganni akan karagar mulkin ƙasar. Hakan kuma ya samo asali ne sakamakon haɗa baki da muka yi da mahaifina. Muka kashe Malik da Kir ba tare da kowa ya sani ba. Sannan muka bi duk wata hanya domin ganin na zama sarkin mamlakatar Afsa. Ƙwarai burinmu ya cika, sai dai na zama sarki ne kawai ba tare da takobin mulkin Afsa ba. Hakan ya sa wasu a cikin masarauta take min kallon ban isa ba, ko kuma rabi da rabin sarki, domin ba ni da wannan takobin. Sakamakon Feroza matar Malik da Kir ta gudu da wannan takobin. Bayan nema na tsawon shekaru 20 da ‘yan kai, aka sanar min da bayyana takobin. Kuma takobin na tare da Uwais, magaji kuma ɗa ɗaya tilo a gurin Malik da Kir. Hakan ya sa na bi duk wata hanya don ganin na ƙwaci takobin nan. Amma abin ya ci tara. Daga ƙarshe ne na samu shawarar haɗa kai da ku domin ganin mun cimma burinmu lokaci guda. Amma ta ya za mu iya cimma burinmu lokaci guda tare da kai? Sultana ta tambaya. Malik Safra zai murmushi. Saboda Uwais na tare da waɗannan baƙin matasan guda uku, da Sana da kuma Natila, wadda ta ci amana ta ta hanyar haɗa hannu da su. Bayan kuma ni ne wanda na tura ta a gare su domin karɓo min takobina. Sannan akwai Id, sabon sirikin Malik Changas da bai san shi ba. Malik Safra zai ƙara shi yana murmushi tare da kallon Malik Changas. Ƙwarai kuwa Malik Changas, domin Asra yaudarar ka tai da ta ce maka ta kashe shi, amma ba ta kashe shi ba. Ide yana nan cikin ƙoshin lafiya, kuma babu abin da ya same shi. Shiru Malik Changas zai yi kurum, a idansa yake hango irin hukuncin da zai yi wa Asra, tunda har ta yaudare shi irin haka. To fa, Asra taki ta same ki, don wannan mahaifin naku dai babu zuciya a ƙirjin shi. Gaba ɗaya inda imani ya daban, shi ma inda ya daban. Wai, to koya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.